Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yanda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya kafa wata runduna ta tsaro mai taken Operation Kau da manyan laifuka da faɗan daba a faɗin jihar Kano, ita kuwa rundunar 'yan mazan jiya, wato dai rundunar tsofaffin sojoji ta ƙasa reshen jihar Kano, ta ce idan Laila ta iya sai a koma basha. Domin kuwa tana nan tana ba jami'an ta horo na musamman na yadda za su riƙa rarrashi da kuma sulhu na warware rikici maimakon yin amfani da ƙarfin tuwo. Kotun majistiri ta yanke wasu matasa hukuncin ɗaurin shekaru 2 bisa samun su da jikkata wani ɗan sanda lokacin da ke bakin aikinsa. Ita kuwa wata uwar gida ta tsinci kanta a kurkuku bisa zargin kuzawa amaryarta tafasasshen ruwan awara. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Sannan a hankali dai faɗan daba yana ɗaukar sabon salo a jihar Kano. Domin kuwa wata majiyar ta bayyana cewar 'yan daban kan yi cincirindo da ɗaukar manyan makamai, wasu lokutan ma sun gaza 200. Haka suke shiga unguwanni su tashi hankulan jama'a, su kashe na kashewa, su sari na sara. 'Yan sanda kuma faɗan yana neman fin ƙarfinsu, domin kuwa cincirin da matasan ke yi shi ma dai wani tashin hankali ne da ka iya jefa tsoro da razani a zukatan al'umma. Yau dai an shiga kwana na uku ana zaman ɗarɗar a unguwar Fage da Abbatuwa biyo bayan kisan gilla da aka yi wani matashi mai suna Audu Mahaukaci da kuma wani matashi mai suna Abdullahi bayan da faɗin daba ya ɓarke a unguwannin. Hatta jana'iza ko kuma shiga gaisuwa ko kuma kasuwanni ana can ana zaman ɗarɗar, domin kuwa ɗan wannan unguwa ba zai shiga wannan unguwa ba. Haka ne sanya wani matashi mai suna Abdullahi ɗan Fage, mazaunin Fagen, ya bayyana wa filin Inda Ranka halin tashin hankali da ake ciki a waɗannan unguwanni yau tsawon kwanaki 3 kenan.
Layin unguwar Fage ɗin nan yanzu dai muna cikin tashin hankali, mu da iyalanmu da 'ya'ya da 'yan uwa da abokan arziki. Duba da wani abu da ya faru, wani bawan Allah da aka kashe a jikin tirayim ɗin nan wadda take kusa da mu. Wani abu ya ja mana tashin hankali, ya zama tsakanin 'yan kara da 'yan nan Fage, abu yana ta faruwa babu daɗi dai, a kai a komo. Kusan yau kwana 3 nan ko wani uku nan duk a tsaye muke. Ta kai ta kawo ma in za a tafi da mutuwa kusan a ɗarɗar ake. Dan akwai wani ban Allah ma ɗazu wallahi aka tare aka hana, sai dai sana Allah sana annabi da jami'an tsaro sannan aka buɗa aka shiga aka binne wannan bawan Allah.
Abdullahi ɗan Fage kenan, wani mai kishin unguwar Fage. To sai dai biyo bayan ƙarin tashe-tashen hankula da faɗace-faɗacen daba da ƙici ya cinyewa a jihar Kano ya sanya da sanyin safiyar yau kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ya kafa wata runduna ta 'yan sanda ta musamman domin fatattakar faɗan daba da kuma manyan laifuka, wacce aka yi wa lakabi da VCRU unit, wanda kuma ake sa rai zai ka ƙarshen wannan faɗace-faɗacen daba a faɗin jihar Kano. Ga dai kwamishinan 'yan sanda lokacin da yake kafa wannan runduna.
Manufar wannan dubara ta BCRU runduna ce ta musamman wacce ke aiki bisa bayanan sirri. An kafa ta domin magance matsalar fashi da makami, garkuwa da mutane, satar motoci da sauran manyan laifuka da suka zama barazana ga tsaron jama'a da harkokin tattalin arziki a jihar Kano. Da ƙaddamar da wannan ofishi, rundunar 'yan sandan jihar Kano yanzu tana da ƙarfi kamar haka: Kai ɗaukin gaggawa na hana faruwar aikata laifuffuka, hana aikata laifuffuka da amfani da bayanan sirri, bincike da gurfanar da masu laifi yadda ya kamata domin a tabbatar da adalci ba tare da jinkiri ba. BCRU ba runduna ce ga kowane jami'i ba. Mun bincika sosai, mun zaɓa, sun samu horo, ƙwararru ne masu sadaukar da kai, jajirtattu, masu taimakon al'umma da samun nasara a ayyukansu.
To amma fa 'yan magana kan ce idan Laila ta iya sai a koma basha, domin ku a daidai lokacin da kwamishinan 'yan sanda ke kafa waccan runduna, su ko ƙungiyar tsofaffin sojoji ta ƙasa reshen jihar Kano mai suna Retired Members of the Nigerian Army Forces reshen jihar Kano ta shirya wani taron bada horo na kwanaki 3 kan dabarun warware rikici ta hanyoyin magance tashin hankali tsakanin al'umma, Inda za a tara al'umma ana sasanci da kuma warware rikici cikin sauƙi ba tare ɗaukar makamai ba. Lutanal Kabiru Musa Tahir mai ritaya shine ya bayyana hakan lokacin da ake zantawa da Freedom Radio.
Gwamnatin tarayya tana ɗaukar nauyinsu, kuma muna fatan yadda zaka koya musu wannan, in suka koma al'ummominsu, wato local government da makamantansu, za su yi amfani da wannan abin da suka koya. Kar ka manta, gwamnatin Kano ne ta biya, ta yi ƙoƙari, ta taimaka ake wannan abu. Kuma muna fatan abin da duk suka koya za su ƙaru, za su tabbata cewa sun yi amfani da shi wajen wasan gawo abubuwa na kwanciyar hankali, na ci gaba na al'umma da makamantansu.
Akwai wani abu da gwamnati ta shirya samar musu domin gudanar da abin da suka koya?
Nan gaba gwamnati tana tana shiri, akwai abin da yake za ta iya yi nan gaba da sauransu, wanda yake za a kula da su ga wani abin da suka koya, in buƙata ta taso an neme su.
A nasa jawabin, Janar Gambo Mai Aduwa ritaya, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin tsofaffin sojoji, ya ce horon zai inganta zaman lafiya a faɗin jihar Kano.
Ma'anan wannan taro da aka yi da horo ne ake so a ba tsofaffin sojoji don yadda za su koma al'ummominsu su yi sulhu tsakani, matsaloli sun taso, yadda ba sai an kai gaba hamata iska ba. Domin an ce wanda ya san farashin wada shine zai iya wa jariri kuɗi. Saboda shi tsohon soja ko wanda yake kai yanzu shine ya san matsalar tashin hankali, domin yana kafaɗa da kafaɗa da abokinsa soja, an harbo bindiga ta samu wannan ya mutu, ya san illar bindiga, ya san wahalar ma kawai ta shiga daji da cike da butanta, ai kwana da kwanaki, ruwa ya buga, rana ta buga, ba yi wani lokaci ga yunwa. To kaga shi ne fi dacewa a ce an ba shi wannan horo, wanda yake horon nan ba makami a ciki, sulhu ne yanda za a sulhunta tsakanin jama'a.
Wakilin Abba Isa Muhammad da ya halarci taron ya ce taron zai samar da hanyoyi na warware rikici cikin sauƙi ba tare ɗaukar makamai ko bindiga ba. To wannan kenan. Allah Ubangiji ya sa a yi a sa'a. To har yanzu dai muna batun abin da ya shafi karuwar laifuka da kuma tsaro a jihar Kano. Idan mai sauraro ka iya tunawa, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka yi wata karambatar uwar birai tsakanin jami'an hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano da kuma wasu matasa da ke ƙofar mata. Har ma aka yi ɗauki ba daɗi, 'yan ba ruwanmu ne suka samu rauni, har da wata mata da wani ƙaramin yaro da ake zargin harshashi ya bi ta kansu ya same su, waɗanda a yanzu suke can asibiti kwance. To sai dai a yayin wannan ɗauki ba daɗi, manema labarai sun tayaya ta cewa lamarin ya faru ne a unguwar Zage. Hakan ne ya sanya mai unguwar Zage ya shigo filin Inda Ranka tare da bayyana cewar wani al'amari ba fa unguwar Zage faru ba. Wakilin mai unguwa Abba Tijjani Zage shine ya magana a madadin mai unguwa.
A taƙaice ni dai sunana Abba Tijjani Zage, wanda aka fi sani da Abba Zage. Mun zo ne akan wani ɗan ƙorafi ko kuma in ce ɗan wani ƙalubale da muke fuskanta dangane da maƙwabtan unguwanninmu. Idan wani abu ya faru sai a dinga mentioning Zage, wanda kuma haƙiƙanin gaskiya ba a Zage ya faru ba. An ɗan yi sato kasa katsi ne dangane da mahukunta da suke shigowa kaman masu miyagun ƙwayoyi. Sun samu barazana da su na abin da ya shafi hatta kai da harbi a maƙotannin unguwannin namu, amma sai ake biyarin da cewa a Zage aka yi, wanda kuma mu haƙiƙanin gaskiya mu Zage muna zaune lafiya lau. Wannan abin ya faru ne a maƙotar unguwanmu nan wajejen ƙofar mata zuwa Zango. Amma duk muna ta samun wayoyi daga guraren abokananmu da 'yan uwa da abokan arziki cewa unguwarmu ba lafiya. Mu kuma gaskiya muna cikin ƙoshin lafiya, lafiya lau muke zaune. To muna son mu sanarwa da al'umma dangane da wannan abin da yake faruwa, gaskiya ba a Zage ba ne.
Abba Zage kenan. Da fatan al'umma za a riƙa ƙoƙari ana bayyana inda al'amari ya faru maimakon a riƙa faɗar sunayen unguwanni barkatai waɗanda ba su zuba ba su gani ba. To wannan kenan. To yanzu kuma sai kasuwar Kantin Kwari, inda shugaban ƙungiyar Mun Farka Traders Association da ke gidan Alaramma IBB, Malam Yusuf M Yusuf, ya kira da mata da ke shigowa kasuwar Kwari domin yin sayayya cewar da su yi hankali. Akwai wasu ƙananan yara da suke bin su suke lallaɓa su a matsayin mabarata, cewar waɗannan yara suna yi masu ɗauki ɗaiɗai. Har ma ya ce yanzu sun kama wani ɗan ƙaramin yaro da ya yi wata mata gagarumar sata ta tarin kuɗaɗe masu ciwo, inda ya ce yanzu kuɗin suna hannunsu. Na haka idan wannan mata ma ta ji wannan sanarwa, to ta je ofishinsa da ke gidan Alaramma IBB don yin bayani don ta karɓi kuɗaɗenta.
Ina so in ja hankalin al'umma, musamman iyayenmu mata da ƙannenmu da yayyenmu da sauran kwastomomi da suke shigowa wannan kasuwa tamu mai albarka, da Allah su dinga kula sosai idan sun shigo. Wato yanzu akwai wani iftila'i da yake faruwa, ƙananun yara ne za ka gansu ba su fi shekara 7, 8, 9 ba, highest za ka ga 12, za su yi tana niƙan mata jakakki ko kayanki ko ke kuma kina tausayi kamar sadaka yake nema. To wallahi sata suke mutane.
Mu a matsayinmu na shugabanni muna ta fama da wannan kisa-kisai, kuma Allah cikin ikonsa sakamakon irin jajircewa na wannan ƙungiya ta mai albarka da al'umma masu kishin kasuwar Kantin Kwari wanda suke harkokinsu a bakin titi, sukan yi iya ƙoƙari da kula cewa ganin cewa suna korar yaran nan. To a jiya Allah cikin ikonsa an sami irin wannan akasi. To da Allah muna jan hankalin duk kwastomomi, wala maza wala mata, ta inda zaki shigo Kantin Kwari ta kowane angil, da Allah a dinga kula sosai. Duk wanda ya rabo ki kika san baki da wata alaka da shi, tsaya ya wuce, ko ki daka yaro tsawa ki kore shi. Kada ki ji wani tausayin sa ki ɗauka neman taimako ki kowa. Wallahi yawancin su sata suke wa mutane. Su ne za su yanke mace jaka ko a sace mace kuɗi, sai kin tafi ma ki rasa ya akai.
To 'yan magana kan ce idan kunne ya ji, gaggar jiki ta tsira. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Yanzu kuma sai kotu, inda kotun majistiri mai lamba 1 ta yankewa wasu matasa hukuncin ɗaurin shekaru 2 bisa samun su da jikkata wani ɗan sanda a lokacin da yake bakin aikinsa. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma labarin uwar gidan nan wacce ta tsinci kanta a kurkuku bisa zargin kuzawa amarya tafasasshen ruwan awara. Ga dai Baka Noma.
Tun da fari da an gurfanar da Abdulbashir Ismail da kuma Muhammad Abdulmumini a gaban kotun majistare mai lamba 1 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hussaini Hassan Suleiman bisa kuce tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da samar da rauni da kuma samu da makami. Mai gabatar da ƙara lawan gwamnati Barista Basir Kabiru Aliyu shine shaida kotu cewar takardar sabuwar tuhuma ce, ya buƙaci kuma kotu ta ba da dama a karanto masa. Kotun kuma ta amince ta sanya jami'in kotu Nura Ibrahim da ya karanto. Bayan karanto musu ya fassara musu da Hausa, nan take suka amsa laifukansu. Bayan amsa laifukan nasu, mai shari'a yanke musu hukuncin ɗaurin wata 6 babu zaɓin tara, sai kuma shekara 1 ko biyan taron naira 50,000, sai kuma ɗaurin wata 6 ko taron naira 30,000. An dai same su da jikkata wani ɗan sanda a unguwar Ɗorayi, wato Ɗahir Muhammad Babba, yayin da yake gudanar da aiki, kuma aka same su da wasu makamai a hannunsu. A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 21 da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan, a kurfar da Harira Yahaya bisa kushe tuhumar samar da munar rauni. Lawan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Aisha Humaira Bello ta buƙaci a karanto mata kunshin tuhumar, kotu kuma ta amince ta umarci jami'arta wato Samira Yahaya da ta karanto. Ko bayan karantowar ta musanta, kotun kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 25 ga watan 5 na wannan shekarar domin sake gabatar da ita. Ana zargin Harira da kwarawa amarya wato Sadiya Abdullahi tafasasshen ruwan awara sakamakon wata sa'insa ta faru tsakaninsu.
To wannan kenan, Allah ya sanya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Muhammad Mahmud, wanda yake neman bayan Allah a taimaka masa da kuɗin magani har naira 25,000 da asibitin ƙwararru na Murtala suka rubuto. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda daga asibitin idanu na Makka, inda wani bawan Allah shi ma yake nema ku taimaka masa da kuɗin magani. Wannan dattijo mai suna Sadiq ina nema ku taimaka masa shi ma da naira 23,500 a matsayin kuɗin da zai sai magani a wannan asibiti. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata ɗaliba ya samu gurbin karatu a kwalejin Polytechnic a nan Kano. Wani ɗaliba dai tana neman ku taimaka mata ya bayan Allah da kuɗin registration har naira 25,000. Fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, sai Zainab Aminu Bakori, Halima Muhammad Galadima ita ta sarrafa na'ura don sadan da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.